Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, asirin shugaban ƙasar Faransa ya tonu, wato kuma Emmanuel Macron ya bawa Abdurrahman Tchiani miliyoyin kuɗaɗe akan ya ƙyale Bazoum, kamar yadda a yanzu haka wani mummunan asirinsa ya tonu akan wasu al'amuran, inda za mu saka muku cikakken rahoton ku saurara ku ji yadda yawa Abdurrahman Tchiani tayin wasu maƙudan kuɗaɗe akan ya ƙyale Bazoum ɗin. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka dai Bazoum tun bayan juyin mulki yana tsare, kamar yadda a yanzu haka lamarin ya zamto 'yan Nijar sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Wasu su ce a sake shi, wasu kuma sun fito sun bayyana cewa kada a sake shi, a ci gaba da riƙe shi. Kamar yadda a yanzu haka shi ma shugaban ƙasar Faransa ya yi wa Abdurrahman Tchiani tayin wasu maƙudan kuɗaɗe a kan ya saki Bazoum ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe ku saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu asirin shugaban ƙasar Faransa ya tonu akan abin da ya so ya yi wani ta bayan fage akan a saki Bazoum, kamar yadda ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin na yanzu wato kuma Abdurrahman Tchiani ta yin wasu maƙudan kuɗaɗe akan ya saki Bazoum ɗin, inda shi kuma ya ƙi amincewa da haka. Duba da irin yadda a yanzu haka shugaban ƙasar na Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani babban burinsa shine ya tsare mutuncin ƙasar Nijar. A yanzu haka dai ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda lamarin ya kasance.
Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labari namu na Niger da na sauran ƙasashen mu dai kam. Da farko sai mu fara labari mai mahimmanci wanda ya shahi Niger, wanda ya shahi General Tchiani. Jarida Niger mai suna Le Monde ta hiddo wani bayani na alkawali da shugaban ƙasan Faransa Emmanuel Macron ya yi ma General Tchiani lokacin da aka yi juyin mulki. Jaridan ta ce Macron bayan juyin mulki da General Tchiani da CNSP suka yi ma Bazoum, yama General Tchiani alkawalin miliyar biliyan 60 na sefa. Kuɗi biliyan ko miliyar 60 na sefa. Idan an canza su wannan a dolar, kuɗi ne kusan miliyan 100 na dolar. Ya ce ma General Tchiani ya ɗoka amma ya bar Bazoum. Ko kuma in baya son ya bar Bazoum, amma ya yarda da abun da Faransa take so, ko kuma su Faransa sun zaɓi wanda za a sa ya yi shugabantan ƙasar Nijar. Amma dai General Tchiani kai ya zo ya ɓata tahiyan da Faransa take yi a cikin Nijar. Kuɗi bayan uwa, wannan labari da ya hito. Miliyar 60. Miliyar 60 fa a kuɗin da Faransa take sata a Nijar ba wani kuɗi ba ne. Dan Macron ya ba General Tchiani wannan kuɗin, wannan ba wasu kuɗi ba ne, mu gare mu kuɗaɗe ne babba, amma ga kuɗin arzikin da Faransa take yi mana sata ba wani abu ba ne. Babban abun mamakin ba Macron ba ne shi da kanshi direct ya taɓo Tchiani. Ya yi aiki kamar yadda suka saba, shugaban ƙasan Cote d'Ivoire Alassane Ouattara shi ne ya shiga tsakiya ya yi ma Tchiani magana, tunda shi ma ne ya ba Macron ra'ayin wannan abun a labarin jaridan da ta hito. Daga ƙarshe dai suka ga bayi babu yadda za a yi, shi ne sai suka hido maganan a zo kenan a yaƙi Nijar. Jaridan ta ce Faransa Macron suna shirye don su zo su ma Nijar fatataka, don dai kawai 'yan su abin da suke doka kai ya huce kai ya ɓace. Amma Allah ya yi ƙarfin mutum, ko Alassane Ouattara ko Macron ko ma wane ne, mun san da cewa mai tare da Allah ba ya rashi, kuma alhamdulillahi har yau dai kam tahiyar mu Ba laihi, ana kokartawa a gyara ƙasa. Sai kuma a cikin dai ita jaridar Le Monde da ta hiddo labari, aka ce General Tchiani da kanshi ya ba da umarnin a yi bincike na harkar man fetur na Nijar tun da aka fara hiddo mai har zuwa yanzu, a yi bincike na kirki. Mun san da cewa tun da aka fara hiddo mai lokacin Muhammadu Issoufou, abokin shi ne, dan uwan shi, aminin shi Foumakoye shi ne ya yi ministan na petrol shekara kusan 10. Bayan Muhammadu Issoufou ya sauka kuma ɗan shi ne aka ba wannan abu. Harakan tahiyar man fetur na Nijar babu wanda ya san menene ake yi, nawa ake samu, nawa ake sama ƙasa, miye ne ya kamata a yi, menene ba a yi. Abu ne cikin duhu suke komi. Wannan yanzu muna fatan wannan dai abu da shi kanshi General Tchiani ya sa a yi bincike, za a hito da hakikanin duka abin da ya faru na harakan petrol kenan tun da ranar da aka hito shi har zuwa yau, kuma insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau landi ce 20 daidai ga wata na 5, watan Mayu, miladiya 2024. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka da suke bibiye da mu a cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, wannan shine bidiyo na jaridar da ni yi alkawarin cewa zan sanya muku game da yadda turawan mulkin mallaka Faransawa suka so mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya biye musu saboda kuɗi, ya bar su su ci karansu babu babbaka kamar yadda suka yi zamanin cin kare babu babbaka a lokacin mulkin 'yan siyasa. Amma da yake mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani abin da ke gaba gare sa shine ƙasar Nijar, abin da ke gaba gare sa shine talakawan Nijar, abin da ke gaba gare sa shine ya kori waɗannan turawa daga cikin ƙasar Nijar. Wannan shine aiki na farko, nauyi na farko da mai girma shugaban ƙasa ya ɗora ma kansa. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya taimake sa, turawan mulkin mallaka Faransawa sun bar ƙasar Nijar. Insha Allahu nan da wani lokaci su ma Amerikawa za su bar ƙasar Nijar da izinin Allah. Saboda haka wannan shine Abdurrahman Tchiani. Ka duba ka gani, kuma kai da kanka ka san da wannan jarida da aka wallafa gaskiyan magana ce aka faɗa. Saboda bawan Allah nan babu ta hanyar da ba a shigo shi ba domin a ga an haɗa kai tare da shi an cuci talakawan Nijar, ya ƙiyawa shi. Saboda abin da yake da buƙata ba dukiya yake so ba. Abin da yake da buƙata matsayi ne ɗan Nijar, kishin ƙasar Nijar. Abin da yake so ya ga ƙasar Nijar ta zama shakalla watan sallah. Abin da yake so ƙasar Nijar ta shiga cikin turba ta ƙasashen duniya waɗanda suka amsa sunansu na ƙasashe. Saboda haka ‘yan uwana musulmi, abin da ya dace mu yi ma wannan shugaba mai albarka, mu ci gaba da tayya su da addu'o'i. Allah ya tsare muna su, Allah ya kiyaye muna su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya kare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani daga sharri.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da tayin maƙudan kuɗaɗen da shugaban ƙasar Faransa ya wa Abdurrahman Tchiani akan ya saki Bazoum ɗin, shi kuma inda a yanzu haka ya ƙi amincewa da haka, duba da irin yadda yake ganin cewa 'yan ƙasarsa na Nijar sun ba shi yadda kuma sun ba shi amana akan ya riƙe musu ƙasarsu ba tare da ya ci amana ba. Hakan ne sa a yanzu haka yake riƙe da ita lafiya. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin, haka zalika kuma kowa ya fito yana magana akan cewa wannan mulkin da ake a Nijar shine mulki, duba da irin yadda shugaban ƙasar bai kawo wani ƙabilanci a zuciyarsa ba, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare haƙƙin talakawansa da kuma mutanen da suke bayansa. To mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun yaba wannan gagarumin abin da shugaban ƙasar Nijar ya yi wato Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.